A ce kun fara aiki lokaci ɗaya, kuna yin aiki iri ɗaya da ƙwarewa iri ɗaya, amma a ƙarshen wata sai ku ga kuna karɓar albashi ƙasa da na wasu abokan aikinku. Wannan shine abin da yawancin matan Afirka ke fuskanta. A gabashi da kudancin Afirka, mata na samun kusan senti 81 kacal akan kowace dala ɗaya da maza ke samu kan aiki iri ɗaya. Don cike wannan gibi, mata za su buƙaci yin ƙarin aiki na kusan kwanaki 2.5 a kowane wata. Bambancin albashi tsakanin maza da mata a nahiyar Afirka yana bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa, haka kuma daga fanni zuwa fanni na aiki. Ƙasashen Botswana, Rwanda da Zambia ne ke kan gaba a yankin Afirka wajen ƙoƙarin tabbatar da daidaiton albashi tsakanin mata da maza. Botswana ta rage giɓin albashi tsakanin mata da maza da kusan kashi 84, wanda ke nufin mata na samun kusan santi 84 akan kowace dala ɗaya da maza ke samu kan aiki iri ɗaya. Rwanda tana matsayi na biyu da kashi 82, sai kuma Zambia da kashi 81. A gefe guda kuma, Chad da Lesotho da kuma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo su ne ke ƙasa a yankin wajen batun daidaiton albashi ga masu aiki iri ɗaya. Mata a waɗannan ƙasashe uku na samun kusan rabin abin da maza ke samu, duk da cewa suna yin aiki iri ɗaya. Ku nemi ilimi, mutane ke cewa, ilimi yana magance komai. Amma shin haka ne kuwa? Shin dokoki ne ke haifar da giɓin albashi tsakanin mata da maza? Abin mamaki shine cewa fiye da rabin ƙasashen Afirka ta Kudu da Sahara suna da dokokin da ke tanadin daidaiton albashi ga masu aiki iri ɗaya. Wannan ma ya fi yadda yake a yankunan arewacin Amurka da Gabas ta Tsakiya da kuma gabashin Asiya. Amma duk da haka waɗannan dokoki ba sa aiki idan aka zo maganar ainihin daidaiton albashi. Shin me yasa? A cewar Babban Bankin Duniya, dokokin ba su zama kariya ga mata a zahiri ba saboda rashin ingantaccen tsarin tallafi da kuma rashin aiwatar da dokokin. Bugu da ƙari, mata suna fuskantar ƙalubalen da ke rage musu damar samun ƙarin albashi ko ci gaba saboda nauyin kula da yara. A cewar shirin ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya, mata suna kashe lokaci fiye da na maza sau 3.5 a kullum wajen yin ayyukan gida. Wannan ya haɗa da ayyukan gida, kula da yara da kuma kula da 'yan uwa. Lokaci ne da ake kashewa amma baya nufin samun albashi. Wannan aiki yana sa da wahala mata su yi aiki na cikakken lokaci, wanda hakan ke tursasawa da yawa daga cikinsu sauya ayyuka, su koma ɓangaren abubuwan da suka shafi sayar da kaya a kasuwanni, noma da kuma aikin gida. Waɗannan ayyuka galibi ba su da kwantiragi, ba su da tabbataccen albashi kuma ba sa bayar da wata kariya. A cewar wani bincike na Babban Bankin Duniya, rage giɓin da ke tsakanin mata da maza a fannin aiki da kasuwanci zai iya ƙara girman tattalin arzikin ƙasashe da dama da kusan kashi 20. Sai dai abin takaici, idan aka ci gaba da tafiya irin wannan tsarin na yanzu, hukumar kula da tattalin arziki ta duniya ta yi hasashen cewa za a ɗauki shekaru 123 kafin a kawar da giɓin albashi tsakanin mata da maza gaba ɗaya.